Wato jama'a, Netanyahu ya fito ya yi kirarin cewa a yau ɗin nan akan cewa shi fa ba da ƙasar Pakistan yake faɗa ko kuma da ƙasar Iran ko kuma da ƙasar Lebanon ba, shi da musulman duk duniya yake faɗa. Da musulman duk duniya yake faɗa, kuma a duk inda ya ga cewa musulmai suna dagewa akan cewa su a dakatar da tsagaita wuta akan Falastin, ko kuma suna shishigi akan wannan faɗan da yake yi da wa'annan ƙasashen, ko kuma suna ƙoƙarin ba da gudunmawa ko addu'a, to shi fa zai iya kai harinsa ne, babu ruwansa da alaƙar da take tsakaninsa da wannan ƙasar. Jama'a, abin da ya fito yake faɗa kenan, inda muke nuna muku cewa fa shi fa Netanyahu ba wai faɗa yake da Iran ko kuma da 'yan Palestine ba, ko kuma da ƙasa da ƙasa ba, shi musuluncin ne yake faɗa a kansa gabaki ɗaya, inda ya fito ya ce ƙasar Iran, ƙasar Jordan da ƙasar Masar da dai sauran ƙasashen Larabawa yana da 'yancin da zai kai hare-harensa a duk inda ya ga dama, a duk lokaci, a duk inda ya hango cewa 'yan wannan garin da wannan yankin suna matsayi, suna tsananin goyawa Palestine baya ko kuma suna yi musu addu'a. Kaga hakan ya nuna cewa kenan irin wannan hare-haren da yake yi a Lebanon da Gaza, wanda za ku ga ya kai anguwa ko kuma ya je ya samu gurare, sai ya fake da cewa ya hango ana kere-keren makamai ne, ko kuma akwai dakarun mamaya a wannan gurin, ko kuma akwai dakarun jihadi a wannan gurin, ya kai hari ne. Ashe daman ba wai yana kai hari a wannan gurin bane, yana duba al'ummar da suka fi dagewa da yi wa Falastinawa addu'a, ko kuma wanda suka fi goyawa addinin musulunci addu'a, suke yi wa addinin musulunci addu'a, to zai kai musu hari. Inda ya fito ya ce a sauran ƙasashen nan, nan gaba kaɗan zan iya cewa ba ma wai ƙasashen Larabawa kaɗai ba, idan ta ɗauro har Afirka, Netanyahu zai iya kai harin bama-bamansa inda ya ga dama, kuma ya ikirarin cewa ya hango wata matsala ne a wannan gurin. Kai, ba ma Afirka ba, har Najeriya, wanda a yau ɗin nan ya hango abubuwan da suke faruwa a duniya, duk da dai wa'annan ƙasashen shugabanninsu za a iya cewa da su da su duk ɗaya, suna goya masa baya, amma ya fahimci cewa talakawan ƙasar ba sansa suke ba, ba ƙaunar suke ba. Talakawan dukkan wa'annan ƙasashen da shugabanninsu suke goyawa wannan Netanyahu baya, to ya fahimci cewa wa'annan talakawan nan gaba kaɗan za su iya zama garkuwa ga Palestine, ko kuma za su iya yunƙurin zuwa su kama wa wa'annan mujahidan namu na kowane ɓangare. To hakan ne ikirarin cewa zai iya kai hari tun kafin a kai wannan gabar. Saboda haka wannan maganganun nasa da ya faɗa na yau, muna tunanin cewa nan gaba kaɗan ba ma wai Afirka, ba ma wai ƙasashen Larabawa ba, Afirka, Najeriya ko Nijar ko irin su Burkina da dai sauran da ya tabbatar da cewa ana mugun mugun yi wa ƙasar Falastin addu'a, kuma ana neman a taimaka musu ta koya ne, to in dai ya hango ƙasar da tafi yawan wannan abubuwan, to zai iya kai hari wannan ƙasar, ko kuma in ce zai ci gaba da lugudan wuta, saboda a yanzu haka ana dab, duniya tana dab da a samu hanyar da za a dinga taimakawa dakarun musulunci na kowane ɓangare, na Gaza ne, a'a na Lebanon ne, a'a na Iran ne, a'a na Iraki ne, da sai sauransu. Shi yasa za ku ga yana kai mugayen hare-hare, inda yau ɗin nan ya fito ya ambaci wasu ƙasashe waɗanda ake ganin cewa da su da su duk ɗaya ne, inda ya ce zai iya kai harinsa a duk inda ya ga dama, kuma ya nuna duniya cewa ba fa da Falastin ko kuma da sauran ƙasashe yake faɗa ba, a su da musulman ma ga baki ɗaya yake faɗa. Saboda haka hari zai iya samun kowane guri, saboda a ikirarinsu su suke da duniya, za su iya kare duniya, su suke da duniya, su suke da ƙarfi, za su iya kai harin su duk duniya inda suka ga dama, kuma su kashe, kuma sun kashe banza. A lokacin da mu kuma aka sa mana rudani, wasu ma suna ganin cewa kaman ƙasa da ƙasa ne, a'a ba faɗan addini bane. To a yanzu da Netanyahu ya fito ya faɗi matsayinsa, kuma ya faɗi dalilin da yasa yake yaƙin, kuma ya faɗi kalamansa akan addinin musulunci, har ma ya yi wasu saƙo a ciki. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a. Mu dai mun tabbatar da tun da ya fara faɗan wannan abubuwan, ƙarshensa ne ya riga ya zo, kuma abin da ya hango, abin da yake hasashe, muna tunanin cewa hakan sai ya tabbata, saboda mu da kanmu da waɗanda suke bibiyan mu da kuma masu kai duk wani musulmi yau idan aka ce ga hanyar da zai taimaka wa addinin musulunci na ɓangaren jihadi ko kuma na ɓangaren kare addinin musulunci, to za a iya samun dubunnan jama'a ne ko miliyoyin jama'a na ƙoƙarin kare addinin nan. To irin wannan abin ya hango, ya yi ikirarin cewa zai fara kai hare-hare irin su Masar da su Jordan da dai sauran ƙasashen da yake ganin cewa da su da su duk ɗaya ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a, mu mun tabbatar da cewa lokacinsa ne, kuma ko da ya kai in dai a matsayin wai a goya masa baya ne, ko kuma a ga yana abin kirki, ko kuma a ganin cewa ai faɗa yake tsakanin ƙasa da ƙasa, to ya daina wannan tunanin. Duk inda dama ta samu, to dole ne musulmai su fito su kare ƴan uwansu kuma su kare addininsu. Saboda haka Netanyahu dai ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna duniya cewa yanzu da musulunci yake faɗa, ba fa da sauran ƙasashen nan ba. Kuma idan aka ce musulunci, babu Shi'a, babu Izala, babu ɗariƙa, Babu sufaye, babu duk wani dai wanda yake ikirarin musulmi ne shi, ga baki ɗaya yana ciki. Saboda haka ya kamata mu san me muke yi, mu tsaya a matsaya guda ɗaya. Saboda haka wato jama'a, da Allah ku zo mu ɗan yi wani bayani akan Ibrahim Traore, wanda a yanzu dai a Afirka mu ba shugaban ƙasar da yake fuskantar ƙalubale a cikin gida da wajen ƙasa sama da shi. A dai yanzu a cikin Afirka mu babu wani shugaban ƙasa da Turawa suke neman su ga bayansa ko dare ko rana, suke amfani da cikin gida ɗin da kuɗaɗe da wajen gidan da komai irin wannan shugaban ƙasar Ibrahim Traore. To me yasa? Me yasa? Asali kuma wannan tafiyar ta Ibrahim Traore fa ba shi shi kaɗai bane. Ba shi shi kaɗai bane, su wajen su uku ne. Manya-manyan ƙasashe kusan guda uku ne. Zaka iya cewa Mali, ka ce Nijar. To amma me yasa hankalinsu ya fi dawowa kan Ibrahim Traore? Wanda a farko idan ka tsaya ka duba za ka gani dai ga baki ɗaya sun mai da hankalinsu akan ƙasashen nan guda uku ne. Duk abin da zai shafi ƙasa ɗaya to za suna yaƙi a ƙasa guda ɗaya ne, akan ƙasashen nan guda uku ne. Amma a yanzu sun zame sun bar wa'annan ƙasashen guda biyu, sun koma kan wannan shugaban ƙasan. Ta ko ta ina neman suke su ga sun kai shi ƙasa. Ta ko ta ina. Me yasa? Me ya kawo haka? Ba sa ma ta sauran ƙasashen, ba sa yin ta sauran ƙasashen maƙotan nasa. A'a, shi ɗin ne. Kuma a bisa a yanzu dai gashi nan ta kai ta kawo, saboda zunzurutun cewa yana ganin cewa za a yi amfani da sojojinsa, za a yi amfani da 'yan sandansa, za a yi amfani da masu gadinsa a yi juyin mulki. Saboda gashi nan a yi ɗaya, a yi biyu. Yanzu idan aka nuna lokacin da aka yi masa coup daga farkon hawan shi, in an ce ya kai so 30 ko so 40, ba za a yi musu ba. Babu ranar da ba za a shirya coup ba sai Allah ya tona asirinsu. To yanzu dai gashi nan ƙasar Rasha ta aiko dakaru na musamman wanda za su zo su yi gadin gidan shugaban ƙasa, su yi gadinsa duk inda zai je, da kuma manya-manyan kayayyakin faɗa na kariya da na leƙen asiri duk inda zai je. Kuma ba zunzurutun abin ya wuce tunani, ya wuce tunani, ya wuce tunani, har ta kai ta kawo ma baya yadda da na kusa da shi. Me yasa? Me ya kawo haka? Me yasa ga baki ɗaya Afirka he shi kaɗai suka sa a gaba? Kuma me yasa? Wallahi jama'a, ba don komai bane, saboda irin ci gaban da yake kawo yankinsa. Cikin lokaci kaɗan yake kawo yankinsa ci gaba. Kuma shi kaɗai ne mutumin da ya zara hannu da Faransawan da Turawan, ya guji komai nasu, baya ta su he nashi, baya ta su sai nashi. Bai yadda da su bashi abu ko guda ɗaya ta ƙarƙashinsa ba, kuma bai yadda ya zauna da su ba, bai yadda ya haɗa hanya da su ba, bai yadda ya shiga cikin su ko ta wani irin ɓangare ba. Wallahi shi shi kaɗai ne, shi shi kaɗai ne wallahi, shi shi kaɗai ne wallahi. To shi yasa da kuma yanda yake faɗan, yake tona wa Turawan nan asiri ba kai ba gindi, da kuma yanda yake so ya kawo wa ƙasarsa canji cikin 'yan shekaru wanda ba su wuce, ba su gaza wa ɗaya zuwa biyu ba, wanda za a yi rayuwar da 'yan Turai ma sai dai san barka. To su kuma sun tabbatar da cewa idan suka bari fa ya kafa ƙasarsa, ya wayarwa 'yan ƙasarsa fa ga irin jin daɗi, ga irin yadda ake mulki, to na rantse da girman Allah, ba wai Nijar ko Mali da suke ganin cewa za su iya jawo su da hankali a zo a sulhunta a yi tafiya tare da su ba, ba wai su ba, ko Najeriya da Benin da dai sauran ƙasashen da su ba su da abin so, ba su da abin ƙauna irin ƙasar American da ƙasar Faransa ɗin nan, ko su in shugabannin ƙasar ba su yi musu kudeta ba, to talakawan ƙasar, sojojin ƙasar da masu kishin ƙasar sai sun tada ɓalli. Saboda a yanzu magana nake muku, zaman Ibrahim Traore a Afirka tamkar yaƙi ne da ƙasar American da zalunci da ƙasar Faransa. Tamkar yaƙi ne, saboda shi shi kaɗai ne wanda aka dinga fitowa ta gabar, a fito ta yamma, a fito ta arewa, a fito ta kudu, ga baki ɗaya yana zamewa. Duk da dai ban ce sauran ƙasashen akwai sa hannunsu ko kuma suna wannan ɗinsu ba, amma dai a zahiri a yanzu, a zahiri a yanzu, a gaskiya Ibrahim Traore sai dai mun taya shi addu'a, musamman mu 'yan Afirka, saboda duk wani abin da zai shafi Turai baya sa hannunsa a ciki, kuma duk wani abin da zai shafi Faransa baya sa hannunsa da shi. Duk wani ta inda za a tafi a je a lulluɓo wannan ƙura, a lulluɓo ta nan, a zo a ce ai da wannan da wannan ba ɗaya bane ko kuma ɗaya ne, shi fa bai yadda ya shiga ba. Kawai ya riƙe Faransa, ya riƙe China, ya riƙe Iran, ya riƙe North Korea. Duk wani abin da ba ta wa'annan ƙasashen ya zo ba, gudun shi yake, baya amfani da shi. Shi fa Ibrahim Traore, ko taimakon da ƙasashen Larabawa ake ji wanda ana ganin musulmai ne, shi fa bai yadda ya karɓa ba. Wato dai zan iya cewa duk duniya babu shugaban ƙasar da ya san su waye Turawan nan, Ko kuma su waye Faransawan nan? Duk duniya a yanzu ba shugaban ƙasar da ya san su saboda su, saboda ya riga ya san cewa mutane ne waɗanda suke da hanyoyi, suke da kafofi, suke da mu'amaloli ta ko ta ina, ta inda baka yi zata ba, to mutanen nan za su iya fito maka kuma sun samu nasara a kansa. Amma duk sun jarraba, sun jarraba da Saudiya ne, sun jarraba da Dubai ne, sun jarraba da Qatar ne, sun jarraba da India ne, sun jarraba da Afirka namu ne, ta ko ta ina sun gwada tsarinsu, amma bawan Allah nan bai faɗa ba, bai faɗa ba. To shi yasa suka tabbatar da cewa kuma ya ɗauko nasarar da wallahi aka samu shekara 2, na rantse da girman Allah, sai an kore su fata-fata a cikin Afirka ko da yaƙi, kuma zamansa zai sa ne ga baki ɗaya Afirka ta kama da yaƙi, saboda babu yadda za mu yi mu yadda a kashe mu kuma a kwashi dukiyarmu, ko kuma a zalunce mu a hana mu bayan muna da dukiya, kuma dukiya ta fitar hankali, dukiya wanda a ƙa'ida za a iya cewa a yanzu ɗan Afirka in dai dukiyarsa zai ci, in dai zuciyarsa zai ci, wallahi ɗan Afirka bai ma kamata ya je ofis ya yi aikin awa 3 ba. Wallahi bayan kuɗin salary akwai kuɗin fansho na ɗan ƙasa kawai, yanda kuka ga Libya a da, wallahi duk ɗan Afirka sai ya samu wannan. Shi kuma bawan Allah nan ya ɗauko wannan tsarin. A yau idan ka tsaya ka duba 'yan makarantu daidai da university, ka san dai duk makarantun duniya idan aka ce ma ka zo jami'a, to sai kai da iyayenka ne su ɗauki nauyin ka ko, to jami'ar ma ya ɗauki nauyin ta kuma ya biya su salary, banda ƙanana, banda waɗanda ba su yi karatu ba an zo an ba su aiki. Kai, Ibrahim Traore har 'yan prison bai bari ba, har 'yan prison bai bari ba, ya biya salary kuma ya ɗauke su aiki kuma suna aiki a ƙasar. To don girman Allah zai a rabu da shi? Shi yasa muke kira ga sauran ƙasashen da suka fito su uku suna tafiya tare da su a shawarce, da girman Allah ku bi tsarin Ibrahim Traore. Kar ku sake Turawan nan su kore ku kuma su fito muku ta window. Sun a nan ba sa yi da ku, su je su lulluɓo muku wani gari, ku zo kuma ku yi tunanin za ku yi mu'amala da wasu ƙasashe, ku yi tunanin da wasu ƙasashe ne, kuma asali da ku suke yi, kuma asali daga zaran kun ɗauka to su sun gama da ku. Waɗanda bai daɗin nan ba su za su koma. Ku tsaya tsayin daka irin Ibrahim Traore. Duk wani abin da ya danganci cewa wai wa'annan mutanen da sa hannunsu ko kuma daga yankinsu ne ko kuma daga gunda suke leading ne, ku guje shi. Duk wani tsarin da Ibrahim Traore yake bi, kuma ku bi shi. Amma wallahi in ba haka ba akwai matsala, wallahi akwai matsala, saboda mu mun tabbatar da cewa ba banza ba. Shi yasa ake neman rayuwarsa, kuma gashi nan ya riƙe ƙasashen da kyau, kuma ƙasashen sun riƙe shi da kyau. A yau suna bashi makamai, suna bashi dukkan wata gudunmawa, suna bashi ci gaba kan ƙasarsa. Saboda haka mu ci gaba da taya shi addu'a, Ubangiji Allah ya tsare shi, Allah ya sa ya zama jigo a Afirka da sauran ƙasashen nan guda uku. Allah su ma kuma ya kare su. In ma ana neman a musu gadar zare ne, to Allah sa su gane tun da wuri, su yarbar su zo su kama Ibrahim Traore, a zo a tafi gabaki ɗaya, tunda su kaɗai muke ganin jigon Afirka, su ne muke ganin waɗanda za a kalla nan gaba a yi koyi da su. Ba ma ƙaunar cewa wani abin ya zo ya faru da su wanda za a gane cewa akwai yaudara, saboda mutane ne suna da yaudara, suna da munafurci, suna da zamba cikin aminci. Ka zo kai kana tunanin cewa ka rabu da su, kuma sun fito maka ta nan, ka je ka bi su, kuma alhalin sun rabu da kai, sun je wanda bai bi su ba sun koma kansa. Saboda haka kuma idan suka gama da shi din, wa'annan din da ake ganin cewa ai mun dan sun gudu ta nan dai sun dawo ta nan, to su ma kansu ba barin su za su yi ba. Saboda haka Ibrahim Traore mu sa shi addu'a da sauran wannan ƙasashen su kuma musu addu'a, Allah ya sa su gano irin rufin da aka yi musu da irin sasa a duhun da ake so a yi, su zo su bi Ibrahim Traore yanda yake dage da ƙasarsa, yanda yake gudun ƙasar American da waɗanda suke ɗaure musu gindi, wanda yake gudun ƙasar Faransa da waɗanda suke goya musu baya na Afirka da na cikin gida, yanda yake gudun su. To Allah ya sa sauran ƙasashen nan su yi koyi da shi, da mu kuma waɗanda muke ciki tsundum mu ma mu yi koyi da su nan gaba. Amma Ibrahim Traore yana buƙatar addu'ar mu. Dan majalisar ƙasar India, wato Nishikant Dubey, ya fito ya yi wani kyakkyawan kuri, ko kuma ce kyakkyawan iya yi, akan cewa za su rarraba ƙasar Pakistan ƙasa daban-daban, kuma ba za su taɓa bari ƙasar Pakistan ta zama a matsayin ƙasa ba, kuma za su baza iya bakin ƙoƙarinsu da amfani da fasaharsu da kuma amfani da tarin makamai da suka daɗe suna shirin wannan lokaci na yaƙar ƙasar Pakistan, akan cewa za su yi kace-kace da ita, kuma za su rarraba ta zuwa ƙasashe daban-daban na makotanta, kuma nan gaba su taɓa bari ta yi wani tasiri ko kuma ta Ba kamar yadda Palestine take a matsayin ƙasar a take da ƙasar Yahudu. Bayan wannan ikirarin nashi, ya fito ya tabbatar wa cewa wannan abin zai kasance ne a ƙarƙashin shugaban ƙasar su Narendra Modi kenan, inda ya fito ya ƙara cewa suna nan suna shirye-shiryen kakkatsa ƙasar da kuma aika manya-manyan makamai akan wannan ƙasar, akan cewa ba za su taɓa barinta ba, za su barta a matsayin ƙasa ba, kuma dole ne su yi amfani da ƙarfin fasahar makamansu wanda suka tara da kuma amfani da dubunnan sojojinsu na yunkurin rugurguza ƙasar Pakistan, saboda ita ce matsalar su. Ba za su taɓa barinta a matsayinta na ƙasar musulmai wanda za ta zai musu barazana ba. Dole ne su iya bakin ƙoƙarinsu a da wannan yaƙin. A nan take muka hango shugaban munafukan duk duniya, wato Erdogan kenan, inda ya fito ya tabbatar inda suka turo shi, saboda shi ma mun tabbatar da cewa da shi da Indiya din da kuma Turawan da kuma ita ƙasar Yahudun yana matsayin wani makami ne a matsayin su, wanda ya fito ya ƙara tabbatarwa da Pakistan cewa yana tare da ita kuma zai bata dukkan gudunmawa. Amma a yanda muka san sa, muka san waye shi, mun tabbatar da cewa sun turo shi ne domin ya hana Pakistan din ɗaukan wasu makamai, ko kuma ya ce zai tsaya mata, ko kuma zai kare ta a lokacin da ita kuma ƙasar India za ta samu damar cin nasara akan Pakistan. Amma dai cikin ikon Allah mun tabbatar da cewa Pakistan ba za su yarda da shi ba, ba za su bari shi ba, za su bar shi ba. Kwatsam sai muka hango ƙasar China, inda ta fito ta ce za ta yi amfani da tauraron ɗan adam ta na sanarwa da Pakistan cewa duk lokacin da ƙasar India ta yi yunkurin ɗauko wasu manyan makamai ko kuma amfani da wasu manya-manyan makamai ko kuma wasu manya-manyan hare-hare a cikin ƙasar, to ƙasar China ta ba ƙasar Pakistan tauraron ɗan adam ɗinta wanda za ta sanar da ita kuma za ta ba ta kyakkyawar gudunmawa. Dama mun tabbatar da cewa ƙasar India ba za ta taɓa samun nasara akan ƙasar Pakistan ba, saboda mi? Saboda akwai China a wajen, ko saboda akwai ƙasar China a wajen, kuma daman ƙasar China akwai dabi tsakaninsu da ƙasar India. Saboda haka ƙasar India muna tunanin cewa babu yanda za a yi ta samu nasara, ko kuma babu yanda za a yi ta cimma burinta da take so ta yi akan Pakistan, saboda Pakistan sai riga sun san su. Ko lokacin da ƙasar aka yi yaƙi tsakanin Pakistan da India, ba wai an yaƙi ba wai da ƙarfi da ba wai a cikin ruwan sanyi Pakistan ta ƙwace ƙasar ta raba ƙasar ta da India ba, sai da aka yi gumurzu, kuma Indiyawa sun san su waye su. Barantana yanzu, duk da India tana ikirarin cewa tana da ƙarfin makamai, tana da ƙarfin sojoji, tana da ƙarfin fasaha na zamani, to fa ƙasar Pakistan ma ba kyalle bace, kuma tana da ƙarfinta, kuma musulmai ne waɗanda suke da mayaka kuma suke da kishin addinin musulunci ta kowane ɓangare, kuma suke samun goyon bayan ƙasashe na musulmai da ƴan uwansu musulmai da ma ƙasar China. Saboda haka dai a yanzu India ta ɗauki alwashin cewa za ta yi fata-fata da Pakistan kamar yadda ta yi da Palestine. Saboda haka jama'a, mu sa ƙasar Pakistan cikin addu'a, duk da dai ana nan ana fafata wuta, ana gwabzawa, kuma a bisa dukkan alamu mu ne muke samun nasara. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya ɗaura ƙasar Pakistan akan Isra'ilar India nan, wadda mun riga mun san da cewa da ita da ƙasar Yahudu da ƙasar America ba su da buri in banda su ga sun kai addinin musulunci ƙasa, ba su da waɗanda suka tsana in ba addinin musulunci ba. Amma dai a yanzu za a iya cewa ƙasar Indiya ta shiga tsaka mai wuya, saboda tana tunanin cewa za ta ci banza ne, kuma gashi abin da take tunani yana so ya juye mata, saboda iyayen makiyanta wanda suka tabbatar da cewa sun fita ƙarfi irin su China da dai sauransu, tana ganin cewa suna goya wa ƙasar Pakistan baya, har sun fara bata a tauraron ɗan adam ta yanda za ta yi amfani da su. Nan gaba gaba kaɗan kuma za su fara bata manyan makamai domin kare kanta, duk da ita ma tana da nata, kuma su ma za su yi amfani da su domin su kai Indiya ƙasa. To saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah kai Indiya ƙasa. Wai jama'a, me yake faruwa ne a Europe? Yau fa Europe ta kasance a cikin duhu. Idan na ce ta kasance a cikin duhu, wato an ɗauke musu wuta. Mafi akasarin Europe ga baki ɗayansu, irin su Germany da dai sauransu, su Spain da dai sauransu, ƙasashen nan da suke zagaye da Europe, sun wayi gari babu wuta, wanda hakan ya kai ta kai ta kawo har an sa dokar emergency na hana fita, na ƙoƙarin yadda mutane suke ƙoƙarin fita zanga-zanga a sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya. Ya aka yi wutar Europe ta ɗauke, kuma me yasa wutar Europe ta ɗauke ne? Har yanzu dai ba su fito sun tabbatar da cewa ga dalilin da ya sa wutar Europe ta ɗauke ba, inda kun riga kun san cewa su rayuwarsu sun ɗauke ta ne a matsayin a dogaro da wuta. In ka duba motocinsu da jiragen samansu da jiragen ƙasarsu da yawanci akasarin motocinsu da wajen rayuwarsu, duk suna amfani ne da wuta. To a yanzu dai Europe ta fara fuskantar rashin karaba, za mu iya cewa Afirka ta biyu kenan, wanda za ku gani wajen tafiye-tafiye Babu wuta, a jirage sun tsaya, shaguna ba zai yi ka shiga ba, gidaje sun ɗauke wuta, ga zafi, ga kuma yanayin rayuwa da ake ciki. In ka duba wajen jiragen ƙasa na ƙauye da na cikin gari, shi ma duka an ɗauke wuta, wanda hakan har yanzu ba su fito sun tabbatar da ga dalilin da yasa aka ɗauke wutan nan ba. Kuma da a ce a gari a ƙasa ɗaya ne, sai a ce matsala ce daga cikin ƙasa. A ƙasashe ne na ɓangaren Europe gabaki ɗaya, za a iya cewa a yau sun tashi da rashin wuta gabaki ɗaya. Amma a wata majiya da muke samun labari, kamar wannan rikicin na Rasha da Ukraine ne ya shafe su, inda shugaban ƙasar Rasha daman ya fito ya tabbatar musu da cewa za su ɗanɗana kuma za su taɓa irin za su tattaɓa za su taɓa za su taɓa za su taɓa dalilin da ya sa suke goyon bayan Ukraine da kuma bata makamai da kuma bata sauran abubuwa. To za su ɗan taɓa, za su ma za su ɗan taɓa irin halin da Ukraine take ciki. To shine ake tunanin cewa a yanzu dalilin da ya sa ga baki ɗaya wutatan suka ɗauke, ko kuma ƙasar Rasha ta ɗan je ta taɓa gurin, ko kuma ta hana wasu abubuwan da suke samu, tunda daman Afirka ce suka dogara, kuma yanzu Afirkan inda suka dogara ba samu suke ba, sun dogara da ita Rasha ne saboda yarjejeniya da suka yi da ita. Kuma a yanzu ana tunanin cewa duk ta yanke wannan mu'amalar na ga kuma yunkurin yaƙi da suke ciki. A yanzu dai za a iya cewa Europe za ta iya zama Afirka ta biyu. Saboda haka jama'a, su ma sun ɗan shiga duhu, yanzu suna ma ƙoƙarin fita zanga-zanga na ƙasar a sauran ƙasashe, inda hukumomin sauran ƙasashe suka zuba matakan tsaro ko kuma suka sa kowa ya zauna a gida, kuma zama a gida ba zai yi ba, ga zafi, kuma kowa ya tsaya. Har yanzu dai ba su shawo kanta ba. Saboda haka muna tunanin cewa irin muguntar da suka yi mana na ƙoƙarin su yi amfani da daɗinmu da abu da daɗinmu su su ji daɗi, kuma gashi abubuwa sun tsaya musu, na ƙoƙarin kuma su su ji daɗi su kashe wasu, kuma yanzu gashi nan abun yana neman dawo musu. Saboda haka jama'a, Europe fa sai ta zama ba gurin zama ba nan gaba. Europe fa sai ka yi da na sani ma ka dawo ƙasar ka, saboda a yanda abubuwa suke ƙara rikicewa na ƙoƙarin yaƙar yaƙin duniya na uku nan, to muna tunanin cewa fa duk irin wannan ƙalubalen da kuma irin wannan abubuwan da basu saba gani ba, wanda mu daman already mun riga mun saba ganin sa, to zai iya kasancewa a tattare da su. A yanzu dai ga baki ɗaya Spain tana neman rikicewa ga baki ɗaya, a Europe tana neman rikicewa ga baki ɗaya na rashin karaba, sannan kuma daga baya kuma na rashin abubuwa zai zo ya kana. Saboda haka mi ma za mu yi musu ne? Shiru za mu yi ko addu'a za mu yi? To mu dai ba mu sani ba. Allah dai ceto musulman da suke ciki, Allah ya fitar da su. Su kuma da suka gallaza wasu, suke amfani da jinin wasu, suke amfani da dukiyoyin wasu na zalunci, Ubangiji Allah mai da kansu, ya ɗaiɗaita su, ya talauta su, ya maida su a cikin duhu, ya maida su tamkar Afirkan da suka maida. Saboda haka ci gaba da. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Yemen sun samu nasarar da suka daɗe ba su samu irin ta ba. Wannan jirgin da ƙasar American take ji da shi, wato jirgin samanta, cikin ikon Allah dai dakarunmu sun barar da shi a cikin ruwa, kuma da manya-manyan jiragen ruwan ƙasar American, wanda jirage ne masu ɗaukan jirage, wato jirage wanda akalla za a iya cewa suna ɗaukan mayaka sama da 10,000 da kuma manya-manyan jirage. Yau ɗin nan ta barar da su guda biyu a cikin a yau ɗin nan, wanda jaridun ƙasar American su da kansu suka fito suka ayyana. Wato a yanzu dai haka ƙasar Yemen tana nan tana lugudan wuta, babu wata tasha ta ɗaya da ta ayyana irin ɓannar da ta yi, amma dai su sun fara tunanin cewa ga irin ɓannar da ake musu a yanzu yanzu nan. Hakan ya biyo baya ne bayan irin mugayen hare-haren da ƙasar American ta kai shi a jiya da daddare, wanda ta yi sanadiyar kashe farar hula. Kun san su farar hula suka iya kashewa, ba wai su je su samu bai soja da soja ba, wanda suka kashe sama da mutum 60 har da wani abu, wanda daga cikin hare-haren da ta kai jiya, wanda dakarunmu dakarun musulunci ne mai suka yi Allah wadai da su, kuma suka ce su jira abin da zai faru. To cikin ikon Allah dai dakarunmu waɗanda ba sa barin takwana, wanda idan aka yi musu kuma he sun linka kuma he sun rama. Wato a yau yau ɗin nan, a yanzu yanzu nan sun fito da wasu sabbin makamai manya-manya, sun fara hare-haren jiragen ƙasar American wanda ta zo ta tara su a bakin ruwa domin kai mata hare-hare, wanda a cikin wannan hare-haren ƙasar American ta tayar da mugayen hatsabiban jiragen nan nata na sama domin sake kai manya-manyan hare-hare a Yemen, wanda suka doshi ƙasar Yemen. Wato makamin ƙasar Yemen ya kakkaɓo kusan guda biyu daga ciki suka fada cikin ruwa, saura kuma suka koma. Wato dai a yanzu haka za a iya cewa.
Tun da aka fara wannan faɗan na ƙasar America da Yemen, wato ƙasar Yemen bata taɓa samun nasarar da ta samu irin na yau ba, kuma ƙasar America bata taɓa tunanin cewa za a samu irin wannan nasara a kanta ba. Wato a yanzu dai jiragen da suke zuwa ta sama an fara barar da su, da kuma manya-manyan jiragen da ake amfani da su ake kai mata manya-manyan hare-hare, wanda ƙasar Yemen daman ta saba, a dakarunmu na Yemen daman sun saba barar da wa'annan jiragen, sun saba barar da shi, ba wani abu ba ne. To a yau sun faɗaɗa kuma sun ci gaba da aikin, kuma sun ci gaba da baro jiragen nan. Saboda haka jama'a, a sa dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen a cikin addu'a, saboda irin hubbasa da take da kuma irin kare addinin Allah da take da kuma irin jihadin da ya tabbata, jihadi na musulunci, ba wai jihadi na kashe 'yan uwa musulmi ba. Wato dai a yanzu haka suna nan suna ta fafata wuta tsakaninsu. Wato a yanzu dai jaridun ƙasar America sun fara wallafa irin manya-manyan asarar da suka yi, duk da dai mun san cewa dakarun musulunci idan suka fito suka fara nuna nasu, to abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka a ci gaba da yawa ƙasar Yemen addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci. Ni da mun da na ga irin hare-haren da ƙasar America ta kai na rashin imani, na rashin mutunci, a je a samu talakawa a anguwa a buɗe musu wuta, yaro ya ƙone, uwa kanta ya fashe, sama da mutum 60, wasu kansa a gefe, wasu kansa a kaza. Wai ƙasar da ake kira cewa ita ce world power a duniya, amma yau bata san inda za ta je ta kai murtaninta ba sai akan talakawa. Na san cewa akwai abin da zai fito wanda sai sun yi da na sanin kai wannan harin. Saboda haka a yanzu ƙasar America tana so ta kai bugayen hari ƙasar Yemen, amma saboda irin makaman da ƙasar Yemen suka fito da shi na mai da murtani da kuma yaƙar manya-manyan jiragen ruwan ƙasar America, hakan ya tilasta wa jiragen nan komawa ba dan suna so ba. A garin komawa ma har dakarunmu sun samu nasarar baro babban jirgin ta guda ɗaya, jirgin da take ji da shi, wato jirgin da ake cewa yana sajewa yana bacewa. To a yanzu dai ya tsindima kansa a cikin ruwa, banda irin manyan jiragen da ta notar. Wato jama'a, idan ana kawo muku irin wannan jiragen, kuna ganin cewa kamar jirgin ne kaɗai kawai aka yi asara. Shi jirgin kaɗai kuɗi ne, magudan kuɗi na ƙasar Amerika wanda ya amfani da shi. Ba ma wai jirgin ne matsalar ba, a irin sojojin da suke amfani, ma'aikatan da suke amfani a cikin wannan jirgin, da irin sojojin, soja sama da 10,000 a kansa, da kuma irin kayan faɗan da yake kansa. Amma a ce yau an yi asararsa har an notar da shi, an batar da shi, amma ba za ka taɓa ji ƙasar America ko kuma Western media ta fito ta faɗi iya adadin mutanen da suka mutu a wannan jirgin ba, sai dai a ce an barar da wannan jirgin. Kuma a galla ba asara ba, a kowane jirgi za a iya cewa za a yi asarar rayuka sojojin America sama da 5,000 ko 6,000 akan wannan jirgin, amma shiru kake ji, ba za ka ji Western media ta faɗa ba ko su sun faɗa, sai dai su ce an notar da wannan jirgin. To cikin ikon Allah dai dakarun mu a yanzu nan sun samu nasarar barar da wannan jirgin, sun notar da shi a ƙasa, sun yi amfani da manya-manyan makamansu. Wato dai su wa'annan sojojin da wa'in ma'aikatan wannan jirgin, ko da wasu sun tsira daga ciki, mu mun tabbatar da cewa sai kifaye sun samu naman su daga cikin wa'annan jiragen. Kuma dakarunmu sun ce suna nan suna shirye, babu gudu babu ja da baya, idan za su karar da Yemen baki ɗaya, su sun ba da jininsu da rayuwarsu akan jama'ar mu, wato jama'a akan musulunci, akan kuma Palestine. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Dakarunmu, dakarun musulunci ne Yemen dai a yanzu suna nan suna ta fafatawa. Saboda haka mu ɗaga hannunmu musu.